Albarkaci wannan taro, Allah ya kiyaye wannan taro, yadda muka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwamishinan ilimi na jihar Kano, Alhaji Sanusi Sa'idu Kiru, Maji Daɗin Kiru, babban uba na musamman ga ƙungiyar Doga ga kuma wannan makaranta, kuma babban bako na musamman a wannan taro na cikar wannan ƙungiya ta tsofaffin ɗalibai ta makarantar GGC Dala shekaru 60 masu albarka da kafuwa, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Ranka daɗe, a madadin wannan ƙungiya mu ne maka marhaban da lale zuwa wannan taro. Babban shugaba kuma masani a harkar ilimi wanda ya riƙe wannan harka tsawon lokaci a rayuwarsa, ya zo ya gwamna na Kano, ya tafi ya zama sanatan Kano ta Tsakiya, Malam Dr. Ibrahim Shekarau. Sarakunanmu na gargajiya da suka samu halartar wani al'amari a yau, muna alfahari da samun shigowar Mai Martaba Sarki Rano, Alhaji Kabir Muhammad Inuwa. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Wakilin Sarkin Gaya, Alhaji Ja'afar Usman, wadda shine Turakin Gaya, ya yi wakilci mai kyau. Sarkin Gaya ya turo shi ya shaida dukkanin al'amuran da za a yi a wannan guri. Ai mana afuwa, za mu fara wannan taro kamar yadda yake. Al'amari ne dai kamar yadda kowa ya sani, wannan makaranta ta keto lokaci babba tsawon shekaru 60 da aka kafa ta. Kuma al'amari na biki irin na mace ko ba mace ba ma, da duk aka ce an yi shekara 60 da kafa abin da kai wayo a cikinsa, yana da matuƙar amfani ka zauna ka yi biki, ka gode wa Allah, ka yi addu'o'i, ka tara dukkanin wanda za ka iya tara ma domin ka shaida masa irin farin cikinka. A muna marhabin da lale ga kowa da kowa da ya samu shigowa wannan wuri. A daidai wannan lokaci za mu kirawo shugabar wannan ƙungiya ta tsofaffin ɗalibai na Dala, wato kamar yadda yake, ba ni kaɗai zan gabatar da wani al'amari ba, ina tare da ɗan uwa abokin aiki, amma kafin ya ci gaba ɗin bari in kirawo Honorable Saudatu. To, before then, thank you. Akwai abokin aiki da za mu ci gaba da gabatar da wannan.
And all that dwells within and in between. The Almighty never had to consult anybody. After all, He is omnipotent, omniscient, and merciful, one whose actions are beyond being questioned. He so wish we're here today for the 60th anniversary celebration of GGC Dala, so organized by Dala All Girls Alumni Association. Many personalities have been acknowledged. May I respectfully request that we please put our hands together for all our serving here, including those outside and inside, please. But about time, adopting the existing protocols, that I invite a lady par excellence who has been a member of the House of Representatives, Lere Federal Constituency at the National Assembly, a former SA to a governor, a daughter of the cabinet secretary to the late Premier of the Northern Nigeria, Sardauna of blessed memory, and I must say, The biological mother of the current Chief of Staff to the people and government of Kaduna State. Join me as I invite the National President of DOGA, Honorable Saudatu Sani. Let's celebrate her, ladies and gentlemen, as we step up to present the welcome, please.
Nauyin taron, Allah ya ba duk wanda suka zo wurin nan sa'a, nasara, kwanciyar hankali, imani har zuwa aljannan Firdausi. Mai girma babanmu Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, uban kowa, kakan kowa, mai taimaka ma al'umma, muna godiya, Allah ya baka aljanna abinda kake yi. Wakilin gwamna, our Honorable Commissioner for Education, our former governor, our education minister, my brother, our friend, our husband. Sardaunan Kano, mataki uku ke ci a wurin nan. Mataki uku, amma na farkon da shine husband. We welcome you, sir. Last year, Baba charged all our husbands to be here at our meeting. And I've seen some husbands and husbands and husbands. Baba, they have heard your call and they are here. Mai martaba Sarkin Kano, ni ba zan faɗi sunan sarki ba. Mai martaba Sarkin Rano, wakilan sarakuna, Commissioner Special Duties, masu 'yan uwanmu Alhaji Karami Isiyaka Rabi'u, Executive Secretary, SDGs, Chief of Staff to the Governor of Kaduna State, members of the Diplomatic Corps, our husbands, our husbands, our husbands. Dogans, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. I begin my speech by thanking God Almighty for giving us the opportunity to witness this memorable event, 60th birthday of GGC Dala. As you may be aware, GGC Dala Kano is one of the premier girl child institutions in northern Nigeria. The school was established in 1961, and the first student of the school from Plateau State reported on the 1st January 1961. This makes 1st January, 1st April, sorry, 1st April a significant date in the history of this great institution. The school was established by the late Premier of Northern Nigeria, Sir Ahmadu Bello, Sardauna of Sokoto, CON of blessed memory, to serve as a unity school for girls in northern Nigeria. The school still remains a symbol of northern unity and a strong girl child education institution. GGC Dala currently have a population of about 2,500 girls aged between 13 and 18 years in both junior and senior secondary classes. It has over the years produced eminent, prominent girls in various disciplines. And many others that have held prominent positions both at state and national levels. GGC Dala had also produced responsible wives, caring mothers that have contributed immensely in the parenting of our children and the nation. The Old Student Association formed itself into an alumni and is registered with the Corporate Affairs Commission. This is named Dala Old Girls Alumni Association with the following aims and objectives. One, DOGA to facilitate and enhance the quality of learning and teaching in GGC Dala. Two, provide a conducive learning environment. Three, Enhance the quality of teaching through the teacher training and retraining. In collaboration with development partners, mobilize resources to improve access, retention, and quality of education for girls in GGC and all northern Nigeria. Provide a platform for all students to engage and maintain the good spirit of family support. Six, serve as a mentoring platform for the students of GGC Dala. Seven, encourage all stakeholders, community, government, philanthropists, PTA, BSMC, to support and commit resources for quality education in GGC Dala. Eight, initiate and implement all strategies that will protect the girls in the school against violations of their rights to study and give them a peaceful environment. To achieve this, the above objectives, DOGA established the following development committees to facilitate in the delivery of its objective. Number one, Strategy and Quality Development Committee, chaired by Professor Ruqayyatu Ahmed Rufai. Number two, Student Engagement Committee and Extracurricular Activities. Number three, Finance Committee, chaired by Halima Mustafa Khabib. Media and Publicity Committee, chaired by Hajiya Sa'a Ibrahim Magashi. Legal Committee, chaired by Barrister Batulu Koguna. Resource Mobilization, chaired by my humble self. Special Event Committee, chaired by the Board of Trustees under Rekiya Sarki Ibrahim. Security Committee is new. This new committee is to focus on school security and enhance safety of the students. The list of members, chairmen and secretaries have been listed in the program of events, so I didn't call others. This new committee was established recently in the organization. This committee will look at the security management, local security and outfit in the area, PTA and SBMC, to ensure adequate provision of the security of the school and its environs because of the challenges we have in security, kidnapping, and rape. The year 2020 was a very challenging year for mankind in Nigeria in particular and all over the world in general. It is the year that brought about a standstill in the world order due to the COVID-19 pandemic. Nigeria, like many others in the world, was forced into a lockdown with negative effects on the economy, political and social life of the people. This lockdown affected access to quality education, quality learning by students, especially the children of the less privileged. Like the one we have, all the children in our school are children of the less privileged, because the children of the rich have access to virtual learning, but the children of the less privileged cannot afford virtual learning because they cannot buy computers. The gap to education widened greatly as children in private school and well-to-do schools continue learning virtually, while children of the poor stay at home with nothing to do. These challenges increased youth restiveness, drug abuse, withdrawal from school by parents of girls sending them for early marriage, as rape and sexual violations increase. From the foregoing, we have no choice than to thank Allah for sparing our lives to this day. DOGA is in its effort to plan and strategize for the new old order of COVID-19, provided face masks and other COVID-19 protocols to ensure our students' readiness to participate in the WAEC and NECO examination when they were called back. We organized, in collaboration with the DFID, now FCDO, health awareness workshop to provide skills for the students to protect themselves. DOGA organized teacher training to improve the quality of teaching in the school And was organized under the GGC. The GGC, the teachers, Dogas, came in and taught our teachers. We did not get a teacher from outside. It is our resourceful teachers and our daughters that we call Bring Back Your Teacher that came into the school and trained our teachers. Quality learning environment, as stated earlier, one of the objectives of creating DOGA is to provide quality of teachers and learning in the school. However, at the inception of our administration in 2017, the school environment was completely inadequate to provide good environment to quality learning. All classrooms were dilapidated, no water, no toilets. Today, through the support of Alhaji Aminu Alhassan Dantata and his family and his associates and his friends and everybody who donated generously, were able to provide 44 classrooms. Am I going to have a class? 44 classrooms. Ban ji tafi ba fa. Installed five solar boreholes. Installed 20 units VIP toilets. Installed a computer data system to capture all students' records. This is because as you come in now, you will be put on the data plan, and then when you go out, you can always access your records. There's nothing like we have lost your paper. DOGA also donated a industrial printer and photocopier for the school so that we can protect the security of our examination papers and its like. DOGA initiated something that we call Bring Back Your Chair. Bring Back Your Chair. When we were in school, we had chairs in our classrooms. Now when we came in, most classrooms did not have chairs. If you open the page that had pages, you can see the picture of our dilapidated classroom in that program. It is there. Please open your page and see the classroom. We met it, there was no chair, the classes were dilapidated. So because we used the money from Baba to renovate the classroom, we cannot go back to say, "Please, we need chairs." So we have to bring in our own initiative. We say, "Okay, how much is a chair?" They say a chair, a good metal chair is 7,000 naira. Ranka ya daɗe, Sardaunan Kano. Kai ɗan makaranta ne kuma malamin makaranta, malam ɗalibi ba kujera, ina harka? Ina zai yiwu? So amma yara a ƙasa suke zama, na koma Hausa, a ƙasa suke zama ko kuma su hau kan tebur. Kuma ba yara 60 ne a cikin aji, ba malamai, ba kujera, to ina magana? So muka ce bari mu dawo da kanmu, kowace ta kawo kujeranta da ta zama a makaranta. So kowa ta ba da 7,000 7,000. Muka yi kujeri guda uku, kowace aji tana da kujeri 20. So a class will hold 60 students. Mu da kanmu muka yi mobilizing kuɗin kanmu. Idan baki biya, mu ce kin kawo kujeranki? Ai ban kawo ba, to kawo kujeranki. Haka muka yi. A yanzu mun sa kujeri ma azuzuwa guda 10, amma muna da azuzuwa guda nawa? Guda nawa? 44. Saboda haka 34 ba su da kujera. In sun shigo yara sai dai su zauna a ƙasa. Ba mu da kujeri, mun tara, mun tara, amma saboda zamani kila ba za mu iya ba, amma dai yana cikin neman gudunmawa. All these projects took place within only one year, only one year, from the 30th of November to the 30th of December 2020. All these projects took only one year. However, the magnitude of the school is deterioration made this intervention only a drop in the ocean. But it is a start, and we wish to continue. The school still have all science labs. Our science lab, we didn't touch it, because if we say we are going to touch it, we may not be able to do much. So we are able to only do what we can. We have the chemistry lab. Some students of JS, former Dogans, have started completing, renovating, but they have not completed. All donations received from Alhaji Amin Dantata and associates and family have been utilized to change the lives of these girls and provide a quality learning environment for teaching. Allah saka maka da alheri. Allah saka maka kowa da alheri.
Can we have some chairs, please? The various class chapters. The various class chapters are the backbone of maintaining and improving the service delivery in this school. Before the national come up with their package, every class chapter was going into the school to do one thing or the other. So we are not going to own the credit. Various class chapters are doing their own best to do it. Challenges. COVID-19. COVID-19 had brought with it new challenges in the delivery of education in the world. The virtual learning still remains accessible only to the children of the privileged, leaving the children of the less privileged in danger. Girls are in greater danger of leaving school as insecurity is increasing parents' fear in sending their girls to school. However, the school we have itemized, however, we have itemized above can do a lot to reduce some of the challenges. What we have said above can do a lot to reduce the challenges. We have provided estimates to renovate this school completely, completely, from the toilets to the classroom, to the kitchen, to the classes, to the labs, to the agricultural department. We have done everything to make sure that Baba and his friends and Sardauna and Alhaji Karami and all the emirs, our father sitting here, will have a look at these estimates and support our grandfather, our father, to make this school a model. We need a complete fencing of this institution, because this institution is for girls. If we don't have a security wall, there is likely that people can jump over and come into our school. We need solar lights everywhere in the school. We need solar to facilitate education. We need to provide learning environment. DOGA is inviting all stakeholders to please support us to continue with the good work we have started. Alhaji Aminu last year gave us 10 million. He gave us 10 million again this year, and he promised to do it for years. And from what I see is that more is coming to support this institution. I need to first inform Baba that our first students in the school are here. The first that were admitted in 1961. Some of them are here. But I will ask them to come out. First students of 1961 are here, and they are here. I want you to see them. And I will call their names. It was a school for northern Nigeria. It's supposed to unite the North. We need to unite the North. The North is cracking. We must do something. Salome Sarki from Shandam, she's the first student to report on the 1st April 1961. Then we have Halima Ladan. Where are our girls? Where are the girls? A'a, ku fito mana baba ya ganku. Antin Kano, ku fito. Halima Ladan, please come out. A'a, ba abin daɗi bane kuna da rai? Please come out. No, Hajiya Kujewa, Hajiya Kujewa, Hadiza Hassan Katsina, duk mun koma mun canza sunan baba, mun koma gidan sunan maza. Ba ma sa sunayenmu na iyayenmu. Ta Sallah Gere, Fatima Abubakar Musa, Ladi Adejo, Murja Mahuta, Rakiya Gwarzo, Kilishi Bashar, Raliyatu Akambi, Clara Ogunbiyi, Naomi Maziga, Mojisola M, Ɗanyaba Ɗandume, Bilhatu Bello, Maimuna Muhammad, Ummi Haruna, Yaela Ahmad, Salamatu Jimo, Ruth Ogunbiyi, Habiba Garba. I forgot one name, please correct it. Wajen wannan yarinya? Ah, Hamra Imam. Many people, Hajara Bako, wayannan sun rasu, wayannan masu rai muka faɗa. There are many people that have lost their lives. I think what we do, we pray for them. Allah Ubangiji ya gafarta musu. Wayanda suka rasu, Allah ya gafarta musu.
Wa'anda ke da rai, Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba. Mu da muka zo bayan ku, muna fatan mu kai ku mu kuma wuce ku. I think I will ask you to. This is Antin Kano, Mrs. Hassan Katsina. This is Mata Abubakar Musa, duk matan gwamnoni ne da shugaban ƙasa. This is Halima Ladan, and this is Murja Ahmad. Bayan Doga ta samu masu ilimi, sai kuma ta ba mu mazaje masu mulki. Mijin wai ku tsaya sa ku a wurin. Ina ganin mun sani, bayan juyin mulkin Najeriya, General Hassan Usman Katsina shine first governor na Northern Nigeria, ko? To, matarsa ma yar Doga. Bayan haka kuma muka zo muka sami Mrs. Abacha, ita ma yar. Saboda haka mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Duk ƙasar nan, duk ƙasar nan mun samu judge judge a kowane jiha a arewa, duk 'yan Doga ne, ranka daɗe. Mun sami likitoci Doga, mun sami ministoci, yarku, yarmu Professor Rukayatu yar Doga. Saboda haka Doga tana takama. Allah ya sa alheri. Mun gode, mun gode, mun gode. Kafin an zauna, zan yi godiya da babanmu da Architect Ibrahim Haruna, wanda shi ne consultant ɗinmu kyauta, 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 ba ya karɓan ko kwabo. Muna murna da iyalan His Excellency Governor through his Commissioner of Education, wanda kullum ya tare da mu, last year ma ya zo. A nan muna so mu yi godiya da duk waɗanda suka taimaka mana a wannan wuri. Muna godiya ga shi ubanmu Alhaji Abdulman Saman dan Isiyaka Rabi'u, shi ma bara ya taimake mu, Architect Ibrahim Haruna, His Excellency Hajara Remi and family, Commissioner for Education, Special Advisor SDGs, Commissioner of Police Affairs, Chief of Staff Kaduna State, the Royal Highnesses, Principal GGC, all chairmen and secretaries of committees, Hajia Rakia Ibrahim, member of the Board of Trustees, senior girls that are here, Doga members, students, and GGC Dala. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
At about time, we move to the next thing on the program menu, which is, of course, goodwill messages. May I respectfully invite our mother, we call her Gwaggon Kano or Hajiyan Kano, Hajiya Hadiza Hassan Usman Katsina, as she presents the goodwill message. Let's celebrate her, ladies and gentlemen, as she step up to perform as a member of the class of 1960.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. I would start by thanking Allah subhanahu wa ta'ala for bringing us to this day that to showcase how long this school has been opened and to see how far we have gone. We thank Allah for bringing us to this day. Mun gode Allah da ya kawo mu wannan lokaci, abin godiya. Kuma ya ba mu iko mu yi ƙoƙari mu daidaita yadda makarantar take da ba za ta iya komawa ba, amma za mu kamanta. Amma kuma so far dai 'yan makaranta in particular, kowa ya yi iya ƙoƙarinsa. A nan kuma bayan mun gode ma Allah, za mu gode ma babban yayanmu, mai gidanmu, babansu, kakansu, baban mama, as we call him a gida, Alhaji Aminu Ɗantata. Mun gode, mun gode, mun gode, saboda ya kawo mutane da yawa sun yi mana bajinta, sun yi mana kyauta, sun taimaka mana. Kuma har yanzu ma ya ɗauka a kansa cewa shi zai sa mutane cikin ikon Allah su taimaka wa Dala so that we go back to our former position. It was one of the best, it was the second best, I think, from Ilorin, sai Dala. And the situation was so bad, but now the school is in a very good situation. And like Oliver Twist, har yanzu muna kan baban namu, yayansu, baban yayanmu, babansu, baban mama. Muna godiya. Allah ya ja da rai, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa mu dace. And we say thank you to everybody, the governor, the emirs, and everybody.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Mai girma wakilin gwamnan jihar Kano, kwamishinan ilimi na jihar Kano, mai girma uban wannan taro, dattijan arziki Alhaji Dr. Aminu Alhassan Ɗantata, masu martaba sarakunan Kano da Rano da wakilan sarakunan Ƙaraye, Gaya da Bichi, 'yan majalisar zartarwa na jihar Kano da suka samu halartar wannan zama, sauran dattijai da jagorori na al'umma da suka samu halarta, shugabanni na wannan ƙungiya mai albarka ta tsoffin ɗalibai na wannan makaranta mai tarihi, sauran dukkanin mahalarta wannan taro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Alhamdulillah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana mai tarihi, kuma ranar tuna baya da aka ce shi ne roƙo. Ina jinjina wa shugabannin wannan ƙungiya saboda wannan tunani da suka yi na su ɗabbaka wannan rana domin tunasar da ba wai ɗaliban da suka gama wannan makaranta ba, domin a zaburar da na baya su ma su ga irin abin da wannan makaranta ta yaye ta haifar, domin ya zama abin alfahari a gare su. Muna godiya ga dattijai irin Alhaji Aminu da suke ba da gudunmuwa wajen ci gaban ilimi. Ba wata gudunmuwa da za ka wa al'umma wadda za ta zama babbar sadakatul jariya irin ta ilimi, domin har iya rayuwar waɗanda suke amfana da wannan al'amari, insha Allah za a ci gaba da cin moriyar kamasho da Allah ya alkawarin zai ba duk wanda ya taimaka wa rayuwar wani. Allah ya ƙara yawaita mana irinsu, shi kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Muhimmancin ilimin mata na tabbata ba sai mun ɓata lokaci mun faɗe shi ba, shi ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma, kuma wajibi ne waɗanda suka ci moriyar wannan ilimi su zo su ba da gudunmuwa wajen ci gaban irin wannan al'amari. Na yi murna ƙwarai da jin cewa Doga tana jagorancin 'ya'yan wannan ƙungiya, har ma cewa kowa ya kawo tasa gudunmuwar. Al'amura sun yi wa hukuma yawa. Shekara 50, 60 baya kowa ya san cewar makarantun nan sai ka ƙirga su a yatsunka, amma yanzu sai iya abin da ka ji, ɗaruruwan makarantu ne, kuma an ce dambu in yayi yawa baya jin mai. Wajibi ne al'umma ta zo ta ci gaba da ba da gudunmuwa, kuma wajibi ne ƙungiyoyin ɗalibai irin wannan su dinga zuwa suna ba da gudunmuwa. Ina yi wa wannan ƙungiya fatan alheri. Allah ya sa wannan hidima da suke wannan makaranta, Allah ya sa ta ɗore.
Ban sani ba, shugaba ta ƙungiya, na so a ce duk da dai ɗakin taron ba babba ne can ba, kamata ya ko da 'yan kaɗan a zaɓo cikin current students su ga me ike faruwa a waje. Ok, suna zaune a waje? Yawwa, yawwa, kuna jin duk abin da ake faɗa? Kuna murna? Masha Allah. Masha Allah. To gaskiya ni wannan shi ne, wannan yana daga cikin ribar Old Students Association. Shi sama a ma'aikatar ilimi ake wajabta wa makarantu lalle su ɗaura gindin a kafa ƙungiyoyin tsoffin ɗalibai, domin wannan zai ƙarfafa musu gwiwa su ji cewa ku nan irin dai yadda suka yi karatun nan haka kuka yi, gashi kun zama kaza, kun zama kaza, kun zama kaza. Wannan zai ƙarfafa musu gwiwa ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka, Allah ya jagora, Allah kuma ya sa albarka a cikin wannan taro. Wassalamu alaikum. Yau kuna cike da farin ciki, kuma wannan ɗalibai tsofaffi da suka gama a irin wannan guri da kuke karatu suke karatu, kuma kun gan su irin abin da suka zama. Abin da muke nema a gare ku, wannan ya zama darasi a gare ku, ku yi koyi da su. Za ku yi wannan kuma ba zai yi ba sai an mai da hankali a karatu. Abubuwa biyu su ne suke ba da nasara a rayuwa. Kuna son ku ji su? Na farko a sahun gaba shine halayya ta gari. Za ku yi halayya ta gari? Lalle ku zama mutane na gari, domin an gan ku a waje aka ce wannan ɗalibar GGC da wace, sai a yi alfahari. Na biyu, aiki, karatu tukuru. Ku mai da hankali kan karatu. Duk wanda ya tsaya akan waɗannan abubuwa biyu, insha Allah zai samu nasara. Muna muku fatan alheri. Allah sa kuma nan da shekaru masu yawa ku dawo ku ba wa wannan makaranta gudunmuwa. Allah ya muku albarka.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wakilin gwamnan Kano, kwamishinan ilimi, babanmu, shugabanmu, haskenmu, jagoranmu, Alhaji Dr. Aminu Ɗantata, masu girma Sarkin Kano da Sarkin Rano, iyayenmu mata, iyayenmu matanmu, yayyenmu, ‘ya'yanmu, jikokinmu, manyan baƙi maza da mata, afwan, Sanata Malam Ibrahim Shekarau, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni nawa aikin ƙaramin aiki ne, domin mai babban aiki shine babanmu Alhaji Dr. Aminu Ɗantata, wanda shine ya mana jagoranci, ya ƙarfafa mana gwiwa akan mu zo wannan taro mai muhimmanci, taro na ilimi wanda zai taimaka wa 'ya'yanmu da matanmu da jikokinmu da jihanmu da ƙasarmu baki ɗaya da kuma addininmu. Kowa ya san muhimmancin ilimi a rayuwar nan, kuma kowa ya san muhimmancin Kano a Najeriya. Allah da ikonsa an samu ɗan saɓani, ba a ba da muhimmanci ga ilimi ba kamar inda aka bayar a can da. Ni kaina memba ne na Unity School. Lokacin da muna Unity School, ba abin da ba mu da shi. Ba abin da ba mu da shi: waje mai kyau, littattafai mai kyau, malamai masu ilimi da abinci mai kyau.
Mutanen shugabannin Doga sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske da suka kira wannan taro, kuma muna yi muku murna ta cika shekara 60. Kuma ina kira ga shugabanni, don Allah ku ci gaba da ƙoƙari wajen encouraging ɗin mata su ci gaba da ilimi, saboda abubuwan da suke faruwa a yanzu abubuwa ne na baƙin ciki ƙwarai da gaske, musamman na kan rashin ilimi da shaye-shaye da mata da yara suke yi, da irin matsalolin da ake samu a cikin mutane da cikin jiharmu. Allah ya mana maganin waɗannan abebaɗai, kuma Allah ya mana jagora, Allah ci gaba da bamu shugabanni na gari. Kuma zan kira gare ku akan mu ci gaba da yi wa iyayenmu addu'a. Wayansunmu iyayenmu sun rasu, kamar Khalifa Sheikh Isyaku Rabiu, wanda shi ma tsaye yake akan harkar ilimi. Amma Allah ya ban mana irin su Alhaji Dr. Aminu Ɗantata, kuma mun gode Allah. Mu ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya ba su lafiya, Allah ya musu jagora, Allah ya ci gaba da ba su ikon jagorancinmu akan wannan harkoki na addini da na ci gaba a ƙasarmu. A maimakon 'yan kasuwa Kano, ina ba ku tabbacin cewa za mu yi duk abin da ya kamata mu yi domin mu taimaka wa harkar ilimi da harkar ci gaba a jihar Kano. Kuma insha Allahu za mu fara da Dala Government Girls Secondary School. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wacce ta fara riƙe BON, the first female president of BON. Don Allah mu tafa mata mana don Allah. Kuma 'yar wannan makaranta ce, ita ce ta farko a arewacin Najeriya da ta riƙe wani hukuma ko kuma wani media outfit a jihar Kano. Mu tafa mata mana don Allah. Ita ce wacce ta daɗe shekaru 8 kenan tana riƙe da wani gidan TV da rediyo jihar Kano, wato ARTV. Mu tafawa Hajiya Sa'a Ibrahim. She's coming up as she take the national program menu. Presentation of documentary and, of course, magazine. A tafa mata, tafin bai yi ba wallahi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baba, Your Excellency, Your Excellency, the representative of Governor, our royal fathers, other distinguished ladies and gentlemen, we were able to do a documentary to capture Dala as it was before the intervention largely from our father, Alhaji Aminu Dantata, and what Dala is today. We have been able to move around to capture some of our first sets who, by the special grace of Allah, they are alive today. And some of them are here with us. Some have been presented to this gathering already. There is anniversary song which was produced, and copies will be made available for everybody who is here, inshallah. There is a documentary, a 45 minutes documentary, which we intend to sell. Initially, we wanted to give out this documentary free of charge, but we felt in the spirit of assisting Dala, we should sell it at cost price. So we are selling this documentary at the cost of 1,200 naira. There is this magazine. This magazine captures a lot of our activities, but largely we have pictures of various class chapters. So we want it to be a historic document that you can put on your sitting room, on the tables in your sitting room, for others to come and see you and your classmates. Most of the pictures of our class, various class chapters have been captured here, and some very important activities that have taken place in GGC Dala. So we are happy to present these documents to you, and we'll be selling these documents, inshallah, in order to realize a little money so that we can continue to help our alma mater. Thank you very much, Baba.
Za ta yi tazarce? To, in ga ɗan kwali an sa masa tazarce a doga. Yawwa. To, alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. Mai girma gwamna, kamar yadda al'amuran nan suke wakana, al'amura ne na shauƙi, na jin daɗi waɗannan tsofin ɗalibai suke yi. Mai martaba sarki, a ƙasar ka ce kuma a cikin ta wani al'amari yake wakana. Na tabbatar kana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa jin daɗin irin abin da yake wakana a wannan makaranta. A daidai wannan lokaci za mu shiga al'amari na gaba. Muna gab da gama wannan biki yadda kowa zai koma gidansa. Za mu shiga jawabi na iyayen ƙasa. Mai girma gwamnan jihar Kano, wanda ya samu wakilcin wato kwamishinan ilimi na jihar Kano, Alhaji Sanusi Sa'idu Kiru, Maji Daɗin Kiru, a daidai wannan lokaci cikin alfarmar sarki za mu nemi a tofa albarkacin baki. Zan kirawo mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, domin ya ɗan tofa albarkacin bakinsa. Kira ne, amma ba tasowa ba za a yi.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma ɗaya daga cikin iyayenmu da Ubangiji muke addu'a ya ci gaba da tsawaita mana rayuwarsa don samun ribar rayuwar tasa a gare mu. Mai girma uba a gare ni, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, wakilin mai girma gwamnan jiharmu, mai girma Sanata Sardaunan Kano Alhaji Ibrahim Shekarau, sauran iyaye da malamai da shugabanni na wannan ƙungiya, ɗaya daga cikin attajirai na wannan jiha tamu, Alhaji Ƙarami Isyaku Rabiu, dukan sauran manyan mutane da lokaci ba zai bar ni na kira wasu ɗaya bayan ɗaya ba, na mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Ubangiji da ya ba mu ikon halartar wannan taro a yau. Muna kuma gode wa shugabannin wannan ƙungiya da suka gayyace mu a madadin sauran 'ya'yan wannan makaranta. Babu shakka an yi jawabai da yawa wanda ba sai na kai ga maimaitawa ba domin yanayi irin na lokaci. Amma yana da muhimmanci mu gode wa Ubangiji da ya ba mu shugabanni waɗanda suka yi hange a wancan lokacin suka kafa makarantu irin waɗannan. Muna addu'ar Allah ya gafartawa waɗanda ba suka rasu, Allah kuma ya kai ladan da ya alkawari zai bawa waɗanda suka irin wannan aiki. Bayan su akwai waɗanda suka biyo da gwamnatocinmu da shugabanninmu. Muna addu'ar za su ci gaba da koyi da waɗannan shugabanni da suka shuɗe. Haka kuma muna godewa babanmu Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata domin irin gudunmawar da ya bayar a wannan makaranta da ma sauran makarantu daban-daban waɗanda ba za su kirgu ba. Muna addu'ar Allah ya ja mana da rayuwarsa. Allah ya sa mu ci gaba da koyi da irin abubuwan da yi da kuma kwatantawa. Haka kuma muna godewa gwamnati da dukkan al'umma waɗanda suke ba da gudunmawa domin ci gaban ilimin 'ya'yanmu a wannan makarantar da dukkan sauran makarantu. Muna fata wannan taro zai bijiro da abubuwa da dama waɗanda za mu yi amfani da su domin ci gaban makarantunmu. Kamar yadda aka faɗa, yanayi da zamani ya wuce a ce gwamnati ce kawai za ta ɗauki nauyin ilimin 'ya'yanmu da sauran al'umma baki ɗaya. Ga ɗalibai tsofaffi wanda suka shirya wannan taro, muna gode musu, muna fata Ubangiji ya fi mu yabawa.
Yana da muhimmanci su sani, kafin Allah ya kai su inda ya kai su a yanzu, sun yi gwagwarmaya daban-daban kafin ya zuwa yau, kuma sun sani cewa dukan mukami da suke da shi a yau ba wayansu ba ne ko iliminsu ko ƙarfinsu ya ba su. Ubangiji shirye-shirye wannan rayuwa, kuma dukkan inda Ubangiji ya kai mutum, ya sani cewa akwai dalili. Babban dalili shine ya ara masa wannan rayuwa domin ya taimaka wa waɗanda suke da buƙatar taimako. Don haka muna ƙara muku nasiha, duk hanyoyin da za ku bi domin ku taimaka wa al'umma, musamman waɗanda ba su da ƙarfin samun ilimi a kan kansu, ya zama wajibi mu yi, mu tabbatar da haka, kuma mu yi fatan Allah ya ba mu al'umma na gari da za su gaje mu a harkar ilimi da sauran tarbiyya ta al'umma baki ɗaya. Muna godewa dukkan wanda ya zo wannan taro. Muna godiya ta musamman ga dukkan waɗanda za su ba da gudunmawa. Muna kuma fatan alheri ga ɗalibai da suke shigowa, da fatan za su koyi da waɗannan shugabanni da muke tare da su. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adin ya yi, Allah ya sa mu cika da imani.
We now happily enjoy school life. It is based on this, the old students DOGA, the school management and students, I present this certification of appreciation to you. May God give you long life and prosperity.
Let's clap once again, please. Let's clap for her. The governor, represented by the Honorable Commissioner.
We are from Dala. Mighty, mighty Dala. Everywhere we go, everywhere we go, we who we are. People want to know who we are. We are from Dala. We are from Dala. I present you, sir, the member board of trustees, on behalf of DOGA, to present to Alhaji Aminu Alhassan Dantata. We invite the Sardaunan Kano to please be with him and His Excellency the Governor in the passing of Alhaji, the Honorable Commissioner for Education. Commissioner, sai ka koma gefe.
A maimakon members na DOGA, mun presenting ma babanmu Alhaji Aminu Ɗantata wannan token na appreciation. Mun gode ƙwarai, ba abin da za mu ce in ba godiya ba. Kuma yara sun gode, sun yi godiya. In fact, suna ta saukan Alkur'ani, suna ma baba godiya, suna daɗa mishi addu'a da 'yan DOGA gaba ɗaya. Kuma ina ganin ba abin da ya fi haka godiya in ba wannan. Roƙi Allah, Allah ya ƙara masa tsawon rai a cikin lafiya mai amfani, kuma Allah ya albarkaci zuriyar shi baki ɗaya. Mun gode, Allah saka da alheri.
We now invite
Wakilin gwamna, kwamishina na education, Sanata Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, Sarkin Kano, Sarkin Rano, wakilan Sarkin Bichi, Majidaɗin Bichi, wakilin Sarkin Gaya, Turakin Gaya, wakilin Sarkin
Ƙaraye, ɗan Amar ɗan Ƙaraye, 'yan kasuwa da sauran al'umma da mata da maza, assalamu alaikum. Wannan rana abin farin ciki ne gare ni matuƙa. Wannan rana abin farin ciki ne gare ni matuƙa da gaske. Abin da na gani na ci gaba da wannan makaranta ta samu daga shekara ɗaya zuwa yanzu. Watan idan da haka tsofaffin almajirai da suka yi makaranta a makarantunsu suna bibiya, kuma al'umma suna daɗa ɗaure musu gindi, da abubuwa sun fi yadda muke ganin su a yanzu. Kamar yadda aka yi bayani, hannu ɗaya baya ɗaukar ƙwarya. A lokacin da suka gayyace ni baran nan na zo nan, ko da ke ba a nan aka yi taron ba, amma sun nuna mana hotuna abin da muka gani. Abin yana da ban takaici da tausayi. Na farko dai, makaranta ce ta farko ta 'yan mata wasu aka fara kafa ta a arewacin Najeriya. Kuma mata su ne abin farko dama wanda ya kamata a rene su bisa kyautatuwa da tsari mai kyau, tunda su ne iyayen al'umma. Duk wanda ya yi taimako, musamman ya taimaki mace, ya rene ta, ya reni al'umma. Kuma Allah ya sa shugabanninmu Sardaunan Sokoto sun yi tunani mai kyau da suka fara kafa wannan makaranta, wanda Allah ya sa ni ma na zama ɗaya daga cikin wanda na zo nan sanda aka fara kafa wannan makaranta. Saboda haka ina alfahari da ita, ni ma cikin iyalai na waɗansu sun yi karatu a wannan makaranta. Amma abin da yake abin dubawa a yanzu, yanzu makarantu irin wannan sun yi yawa a arewanmu ta Najeriya. Kuma irin kuɗin da ake samu ba irin kamar na da ba ne a yanzu, wanda sun fi albarka. Amma abin da nake so in ce a nan, wannan makaranta ta yaye mata masu albarka, sun haifi 'ya'ya masu albarka, kuma Allah ya yi musu albarka da mazajensu da suka aure su, su ma sun taimake su, sun riƙe su da alkhairi. To amma dai a lokacin da suka gayyace ni nan na bara, na yi takaicin abin da na gani na matsayin ajujuwan nasu da wurin bayan gida da wurare dai masu dama. Kuma na tambaye su malaman addini nawa suke da su a makaranta. Abin mamaki ko abin takaici, suka ce da ni malami ɗaya ne yake koya addini.
A duk ajujuwan nasu. To shi ne nake ganin kamar ya kamata a taimaka yadda abubuwan za su zama an gyara su, an kyautata, domin ba abin da za ka ba wa ɗan adam wanda zai taimake shi duniya da lahira kamar ilimin addini. Ilimin boko yana da amfaninsa wajen taimakawa wajen rayuwar ɗan adam, amma ilimin addini shi ne muhimmi, shi ne wanda Allah zai tambayi mutum in ya mutu.
Happy birthday, Dala. Happy birthday, Dala. Happy birthday, GGC. Happy birthday, GGC. To ku yi addu'a Allah ka ƙara wa baba lafiya da tsawon rai. Ya ba shi rai mara yankewa, ya ba shi arziki mara yankewa, ya ƙaro mai lafiya, ya ƙaro mai gaskiya a duk inda yake. Allah ya taimaka masa a dukkan lamuransa, ya shige masa gaba, ya ba kowanmu abin da ya zo nema na alkhairi, ya buɗe mana ƙofofin arzikinmu, ya karye mana ƙofofin da ba na arziki ba. Allah ka taimaka masa, Allah ka yafe mana zunubanmu. Bisalam.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Wannan kyauta da kuka bani, na gode. Wannan addu'a da kuka yi, ni ma ina fatan Allah ya haɗa mu akan ladan mu dukkanin da muke nan. Allah ya sa mu wannan taro lafiya, mu gama lafiya. Allah ba mu sa'a. Nan
‘Yan Doga, GGC, ku buɗe kunnuwanku. Baba ya kawo mana kwando, ya kawo akwati, ya kawo bokiti.
Bismillahir rahmanir, kamar yadda nake jawabi, ina fatan Allah ya sa duk makarantunmu da suke Najeriya ya gyara mana su, musamman na Kano. Allah ya gyara mana makarantunmu. Allah ya sa mu ɗauki gabaran gyara makarantunmu da Western education da muke yi da kuma addinin Musulunci. Wallahi tallahi, idan mun dage, Allah zai taimake mu. Ba wani shakku a ciki. Kuma kamar yadda nake mana bayani, Allah yana son mu a Kano ɗin nan, mu ma Allah yana son mu. Allah ya yi mana sutura, ya ba mu sarakuna masu arziki, ya ba mu 'yan kasuwa masu arziki, ya ba mu malama masu kirki taƙiyai, ya ba mu talakawa masu bin addini. Saboda haka, don Allah da Annabi, kada mu ci gaba da lalata yaranmu, mu ci gaba da musu tarbiyya yadda waɗannan suka zo da muke yaban su, su ma za su zo a yabe su. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya ba mu ikon mu gyara, Allah ya ba mu ikon taimakawa. Allah ya kiyaye mu da abin da na sani. Assalamu alaikum. Yanzu kuma zan ci gaba da gudunmawa. Akwai mutanen da muka haɗu lokacin da suka zo babu time da yawa, Amma duk wanda aka tambaya dai, kowa yana murna yake bayarwa, ba wanda aka tsanantawa, ba wanda aka sa shi tilas. Saboda haka abu ne muke yi don Allah, muna kuma fata Allah ya biya mu da abin da muka yi.
Jama'a, kuna ji na? Baba zai faɗa, sai maimaita.
Eh to, zan faɗa gashi farkon wanda suke kan list na farko, Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabiu.
Alhaji Abdulsamad Isiyaka Rabi'u.
Allah ya san babansa da halin da yake ciki, da yake da rayuwa, da kuma ma kafin Allah ya karɓi ransa, irin taimakon da yi wa addini. Akwai ƙaninsa Alhaji Isyaku Rabiu da ake laƙabi Alhaji Ƙarami, shi ne wanda ya zo nan
Alhaji Ƙarami ƙaninsa ya zo.
Ya zo ya yi jawabi su shi ma duk mun sassadu da su, wasu sun aiko da saƙo, su biyu nan kowanne ya ba da gudunmawa kuma ya yi alƙawarin zai ci gaba da taimakawa. Kowa ya yi alƙawarin zai ba da miliyan 20 20.
Alhaji Abdulsamad da ƙaninsa miliyan 20 20. Miliyan 40.
Alhaji Abdulsamad da Alhaji Isyaku Rabiu da ake da laƙabi Alhaji Ƙarami suna mutunta abin da na gaya musu, ba ma don mun zauna lafiya ne da babansu. Ga Alhaji Salisu Sambajo.
Alhaji Salisu Sambajo, kun tuna bara ma ya bamu?
Ba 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 ya miliyan 1.
Ya ba da miliyan 1.
Alhaji Muhammadu Adakawa, miliyan 1.
Alhaji Muhammadu Adakawa, miliyan 1 shi ma bara.
Alhaji Balarabe, miliyan 1.
Alhaji Ali Balarabe, miliyan 1.
Alhaji Sabo Ɗan Koli, miliyan 1.
Alhaji Sabo Ɗan Koli, miliyan 1.
Alhaji Yahaya Ceɗi, 500,000.
Alhaji Yahaya Ceɗi, 500,000.
Alhaji Sani Trader, 500,000.
Alhaji Sani Trader, 500,000. Kuna ji a baya?
Alhaji Hamisu Rabi'u, 500,000.
Alhaji Hamisu Rabi'u, 500,000.
Alhaji Munzali Mazaf, 500, dubu ɗari.
Alhaji Munzali Mazaf, 500. Ga sa hannu na takarda daren dam.
Abdu Ɗan Gogora, miliyan 1.
Abdu Ɗan Guguwa, miliyan 1.
Ali Ɗan Musa, 500.
Ali Ɗan Musa, 500.
Alhaji Ali Zuhair, Alhaji Uba Zubairu, MD na Sabon Gari, 200,000.
Alhaji Uba Zubairu, MD na Sabon Gari, 200,000.
Honorable Muntari Ishaq, 100,000.
Honorable Muntari Ishaq, 100,000.
Dan Bello Bello, Vice Chairman, Kano Municipal, 100,000.
Dan Bello Bello, Vice Chairman, Kano Municipal, 100,000.
Dan Asabe Adamu, miliyan 2.
Dan Asabe Adamu, miliyan 2.
Sardaunan Kano, miliyan Malam Ibrahim Shekarau.
Sardaunan Kano, mijinmu, ɗan uwanmu.
Miliyan 2. Wannan na faɗa, MD Kantin Kwari Market.
MD Kantin Kwari Market,
250,000.
250,000.
Idan Sadina ɗan tata wani nephew ne, babansa ɗan uwana ne da kakana da babana da kakansa, ubansu ɗaya.
Alhaji Sa'adu na ɗan tata ɗan uwan shi ne da kakan shi da baban shi, uwansu ɗaya ubansu ɗaya. 5 billion.
Abdulkadir Anas Babashi, miliyan 2.
Abdulkadir
Anas Babashi. Sabiu Bako, miliyan 1.
Sabiu Bako, 1 million.
Alhaji Tukur Gadanya, miliyan 1.
Tukur Gadanya, 1 million.
AB Bature Haya, miliyan 1.
ABY Bature, 1 million.
Tajuddin Ɗantata, miliyan 3.
Allahu Akbar. ‘Ya'ya sun fara.
Sadiq Aminu Ɗantata, miliyan 2.
Sadiq Aminu Ɗantata, 2 million.
Hassan Aminu Ɗantata, miliyan 2.
Hassan Aminu Ɗantata, 2 million.
Ibrahim Ɗan Yaro, shugaban kwamitin dattawa na kasuwar Sabon Gari, miliyan 1.
Alhaji Ibrahim Ɗan Yaro, shugaban kwamitin dattawa na Sabon Gari, 1 million.
Alhaji Sadi Sani, 500,000.
Alhaji Sani 200,000.
200,000. Yes.
To, Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
To, kamar yadda na muku alkawari, na ga program nasu, na ga irin abubuwan da ya lalace. For the time being dai zan ba ku 100,000,000. Amma ina ƙarshen magana ta dai, ni abin da nake ta appealing shine, don Allah da Annabi mu taimaki makarantunmu na addini, makarantunmu na addini da makarantun malamai na tsangaya. Ya kamata a kula da su, kuma makarantun duka gaba ɗaya da na tsangaya da muku a ringa gyara su yadda ya kamata, a ringa sa musu malamai na tsangayan ma, a sa musu su ma su koyi Turanci yadda za su samu damar tafi da rayuwarsu ta duniya. Allah ya ba mu sa'a. Barista Nasiru Sale ya ba da 150,000. 150,000, 150,000. Ɗari ɗaya? 250, 250,000. Allah ya ba mu sa'a. Yadda muka taru nan a nan, Allah ya tara mu aljanna haka. Ina roƙon wanda muka taru nan da wanda suke da hali, don Allah da Annabi mu ci gaba da taimakawa, ba wannan makaranta kaɗai ba, mu ci gaba da taimakawa da addinin Musulunci yadda za mu tsira a nan mu tsira a can. Allah ya ba mu sa'a.
Wannan shauƙi ne na taimako wadda yana gidan kuma ana yin sa tsawon lokaci. Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata zai zauna a inda yake. Zan kirawo Majidaɗin Kiru, kwamishinan ilimi na jihar Kano, Alhaji Sanusi Sa'idu Kiru, wanda shi yake wakiltar mai girman gwamna na jihar Kano, Khadimul Islam Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin ya gabatar da jawabinsa a daidai lokaci. Ina so sanar da mu cewar mai girma gwamna ya samu wakilcin kwamishinan ilimi na jihar Kano, kuma ina ganin akwai manyan sakatarori na gwamnatin jihar Kano da suka dafawa shi a kwamishinan ilimi. Zan iya gano permanent secretary ta REPA, Hajiya Bilkisu Shehu Mai Mota. Ranka daɗe.
Mun kuma iya ƙoƙarinmu wajen ganin cewar me ya kamata mu yi domin a tallafa wa ilimin mata. Kamar inda na sha faɗa, ni da yake daga karkara nake, na sha baro ƙauyenmu ina tahowa Kano, sai in ga 'yan mata a kan keke suna tuƙa keke a titi su su kaɗai suna tafiya makaranta, domin makarantar da suke tafiya ta yi nisa da ƙauyen da suke. Wannan abin ya daɗe yana damuna, kuma in Allah ya so ya yarda yana ɗaya daga cikin abin da muke so mu ga cewa mun yi maganin shi a wannan lokaci in Allah ya yarda. Sannan saboda addini da al'ada, yawancin iyaye ba su barin 'ya'yansu su tafi makaranta wadda ta yi nisa da garin da suke ko da unguwar da suke. Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da muka gabatar a dangantaka da muke da ita da Bankin Duniya. Kuma alhamdulillahi, cikin yarda Allah, gwamnatin jihar Kano ta samu shiga a ɗaya daga cikin jihohi wanda za mu yi mu'amala da Bankin Duniya a wannan shekara. A cikin wannan shiri da za mu yi, alhamdulillahi, akwai gyare-gyaren makarantu a cikin jihar Kano. Kuma kashi na farko da muka ɗauka, mun ɗauki makarantu guda 300 wanda za a fara gyara su da a ciki da GGC Dala, amma saboda na zo na ga yadda abubuwa suke. To ai na ga kamar daɗin zai muku yawa ne. To amma tunda na ga baba bai yi dariya ba, na san bai ba mu goyon baya ba, saboda haka za a ci gaba. A cikin makarantu da muka ɗauka a sahu na farko, makarantu guda 300 ne, kuma duk an saka makarantun kwana rankatakaf da suke a jihar Kano, a ciki kuma har da GGC Dala. Ina son sanar muku cewar a cikin wannan tsari da muka fito da shi, akwai abin da ake cewa tallafi ga 'ya'ya mata, musamman waɗanda suka fito daga wajen iyaye marasa ƙarfi. Akwai scholarship da za a dinga bayarwa, girl scholarship, musamman yaran da suka shiga aji ɗaya, wanda za a dinga ba su, za a buɗe musu account, za a ba su ATM card, saboda su ci gaba da wasu, ko da komai ana yi musu a makarantar, to dawowa makarantar da abin da za a ba su su dawo makarantar shi kanshi matsala ne. Saboda haka za mu duba wayannan, za a yi iyayi a tsinto irin waɗannan yara wanda iyayensu ba su da hali, za a dinga ba su wannan scholarship in Allah ya yarda, duka a cikin wannan tsari. Abu na gaba shine za mu samar da sababbin makaranta na mata zalla, junior secondary schools a ƙananan hukumomi 24, za mu gina guda 75. Senior secondary school na mata su ma za mu gina guda 55. Kuma waɗannan makarantu, junior secondary school suna da ajujuwa guda shida, senior secondary school ɗin kuma suna da ajujuwa guda 12. Kuma dukkan abin da ake buƙata na karatu za a samar da shi a waɗannan makarantu in Allah ya yarda. Kuma shiri ya yi nisa, kuma jihar Kano ita tafi kowace jiha samun kaso mafi tsoka a cikin wannan shiri wanda za mu fara nan ba da daɗewa ba in Allah ya yarda. Na tabbatar da cewa shugabannin makarantun nan guda 300 mun kira su gidan ma'aikatar ilimi, an ba su ƙa'idoji na abubuwan da za su yi a ciki, har da principal ɗin GGC Dala, ita ma ta je ta halarci wannan taro da aka yi kuma ta karɓo waɗannan takardu da aka ba su. Saboda haka za mu ci gaba da inganta harkar nan ta ilimi a jihar Kano. Kamar yadda kuka sani, hatta abinci da muke bayarwa a makarantunmu na kwana, farkon zuwa na Mun ƙara kuɗi akan abin da ake ciyar da yara, duba da irin yanayin da aka shiga na tsadar kayan abinci, musamman bayan an shiga rikicin ilimin corona, matsalar corona ɗin nan. Ina godiya ƙwarai da gaske musamman ga Alhaji Amin Ɗantata da ya janyo hankalinmu musamman akan ilimin addinin Musulunci a makarantunmu. Mun yi kwamiti mai ƙarfi sakamakon shawara da aka bamu, wanda ya yi mana review na curriculum ɗinmu, musamman akan harkokin Arabic da Islamic Studies a makarantunmu, wanda mafi yawa a arewa an yi sakaci da wannan ɓangare. Mun kafa kwamiti mai ƙarfi a jihar Kano, kuma wannan kwamiti ya gama aikinsa, ya kawo mana rahoto. Kuma ina son amfani da wannan dama in sanar da 'yan uwa da abokan arziki da dukkan shugabanni da suke wannan guri cewar da izinin mai girma gwamna muka kafa wannan kwamiti, kuma mun karɓi wannan rahoto, kuma za a tabbatar da cewa duk abin da ya kamata ya yi domin a aiwatar da recommendations ɗin da suke cikin wannan rahoto, in Allah ya yarda za mu yi. Wannan muna tabbatarwa. Kuma ina son in sake amfani da wannan dama mu sake yin godiya ga Alhaji Aminu Ɗantata, saboda bayan ya ga rahoton wannan kwamiti wanda aka yi reviewing curriculum, musamman ɓangaren harkar addinin Musulunci, ya ɗauki nauyi na baiwa malamanmu na addinin Musulunci su 16,720 a kan kuɗi sama da naira miliyan 470. Haka ya ɗauki nauyi na baiwa waɗannan malamai namu na addini su 16,720 da suke a jihar Kano. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah kuma ya ƙara masa lafiya. Muna godiya, kamar inda na gaya muku, jihar Kano mun yi doka akan ilimi kyauta kuma dole. Muna so mu rage harkar barace-barace da ake yi a kan titi. An yi doka, kuma dokar nan an sa mata hannu, kuma a zuwa yanzu ina bi masarautu-masarautu ina gabatar da wannan doka. Allah ya sa na je a fadar mai martaba Sarkin Kano, mun je fadar mai martaba Sarkin Rano, mun je Gaya, mun je Ƙaraye, yanzu raguwa abin da ta rage Bichi za mu je in Allah ya yarda. Ina son amfani da wannan dama in sanar da iyaye masu tura 'ya'yansu zuwa almajiranci wasu jihohi da cewar yanzu laifi ne a wajen gwamnati ka ɗauki ɗanka ka tura shi ta watan gaririya a wata jiha. Akwai horo, akwai hukunci a cikin wannan doka da aka sa. Duk wanda yake buƙatar ɗansa ya yi karatun Alkur'ani, musamman hadda, mun samar da makarantu guda uku: ɗaya a garin Kanwa da take ƙaramar hukumar Madobi, ɗaya tana garin Kiyawa da yake ƙaramar hukumar Bagwai, ɗaya tana garin Bunkure. Wannan makaranta, wayannan makarantu guda uku, mun ɗaukan musu malamai alarammomi guda 60, kuma waɗannan alarammomi suna nan a wannan makarantu, kuma mun ɗaukan musu malamai wanda za su koya musu ilimin zamani. Saboda haka ina roƙon jama'a da a ci gaba da baiwa gwamnati haɗin kai domin ganin cewa ilimin 'ya'yanmu ya inganta. Kuma kwanan nan Allah ya yarda gwamnatin jihar Kano tana shirye-shirye na ɗaukar malaman makaranta aiki wanda za su taimaka wajen tabbatar da cewar ilimin yaranmu ya inganta. Daga ƙarshe ina godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da aka bamu. Yanda muka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma na ji irin kyaututtuka da aka yi, to in Allah ya so ya yarda gwamnatin jihar Kano ma za ta ba da tata gudunmawa ta musamman akan wannan makaranta. Ai sai na taɓo alliya.
A ɗan siyasa, a ɗan siyasa, ina Zainab Minjibir? Da Allah ai sauri, lokacin sallah yayi. Ba a ce ma kwamishina an gode ba, mun gode mai girma gwamna, amma muna so a fara mana katanga, a yi ɗaga katangan GGC Dala. Kuma mai girma gwamna, Sola sola nan da ka sa a makarantu, Dala ma na jiran nata. Sola sola, Dala ma tana jiran nata.
To, muna godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. We are grateful to Allah subhanahu wa ta'ala for showing us this great 60th anniversary of our alma mater. We pray to Allah to be here during the 70th anniversary, inshallah. Now, we don't have sufficient words to thank everyone for this tremendous intervention to our alma mater. However, I will feel highly indebted to mention some of the invited dignitaries who have made tremendous contribution to our college. First, I want to thank our Baba, Alhaji Aminu Dantata. We are very grateful. The association used to be holding only meetings, meetings, and meetings. But with his intervention since last year, there had been several activities that we had witnessed in the documentary. Baba, Jazakallah khairan. Secondly, we want to thank His Excellency Sardauna for his presence here and his financial contribution. Thank you, Your Excellency. The same thing, Your Highnesses and their representatives, we appreciate your presence and your contribution. Then the business committee, the community who have contributed so much to us, we appreciate it. Jazakallah khairan. I cannot end my gratification without mentioning the DOGA, all the committees that had stayed day and night to see to the success of this occasion. Jazakallah khairan. We also appreciate the management of the college, GGC Dala, the staff, the students. Thank you very much for your cooperation. We thank the media for covering all our activities. Jazakallah khairan. I wish everybody to go back home safely and pray to Allah to gather us here next year, inshallah. Thank you very much.